بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, Africa Academy, makarantar da ke ƙarƙashin African TV 3, a wannan ɓangare da muke magana akan aƙidar musulunci. Zama wannan shine zama na bakwai a cikin jerin gwanon zaman da muka yi akan matsalolin da suka shafi aƙidar musulunci. Idan ba ku manta ba, gabar da muka tsaya a kanta a zamanmu na shida, wato sabuban da suke sa mutane suna kaucewa akan aƙida ingantacciya ta musulunci. Mun tsaya akan wato sababi na shida, wanda shine matashiyarmu. Sababi na shida cikin sababan da suke sa mutane a su kauce wa tafarkin ƙwarai, aƙida ingantacciya. Sababi na shidan kuwa shine bin hanyoyin ɓata. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wajabcin kowane lokaci mai ta bin hanyar gaskiya, mu kauce wa hanyar ɓata. Ita hanyar ɓata, duk lokacin da kake binta da saninka, to tana kai ka zuwa ga wani ɓatan. Duk lokacin da ka karkace da gangan, to uƙubar da Allah Maɗaukaki zai maka sai ya ƙara maka karkata akan karkatarka. Hatta aikin zunubi, wani zunubin yakan jawo wani zunubi. Da haka ɓata yana jawo wani ɓata. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara zuwa ga irin wannan abu, ya ce: sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah maɗaukaki ya ce idan sun ga ayoyin Allah Maɗaukaki ma ba sa imani da su. Da farko ya ce: sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Zan kawar da waɗanda suke girman kai, zan kautar da su ga barin ayoyina. Idan sun ga ayar ma ba za su imani da ita ba. Idan sun ga hanyar shiriya ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba, amma in sun ga hanyar ɓata sai su yi riƙo da ita a matsayin hanyar bi. Me yasa wannan abu ya faru haka? Allah ya ce saboda sun ƙaryata ayoyinmu. Wannan abin ya same su ne sababin ƙaryata ayoyinmu da suka yi da farko, kuma suka gafala, suka shagala ga barin ayoyin. Da haka muka musu ukuba da rashin fahimtar gaskiya. To shi yasa duk mutumin da ya bi hanyar ɓata, to yau da kullum za ta kai shi zuwa ga barin aƙidar ma ta musulunci gaba ɗaya. Allah Maɗaukaki yana nuna mana wajibcin mu bi hanyar gaskiya da faɗinsa a cikin suratul an'ami aya ta 153: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan shine tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi shi, wa la tattabi'us subul, kada ku bi wasu hanyoyin, fatafarraqa bikum an sabili, sai su rarraba ku, su raba ku da hanyata. Ashe duk lokacin da kake barin hanya, to Allah zai maka hukuba da barin tafarkin gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Abu na bakwai, wato mantawa da kau da kai daga nazari cikin littafin Allah da shari'ar Allah, da nazari cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum Allah Maɗaukaki yana so ka rinka tunani a cikin halittar Allah Maɗaukaki don ka ƙara imani da shi. Har ma a ƙashin kanka kai kanka ana so ka rinka tunani akan halittar da Allah Maɗaukaki ya maka. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To amma in ka zauna baka yi, baka nazari akan halittun Allah, baka nazari akan ayoyin Allah, to wannan yana daga cikin sababin da ke sa mutum ya karkace ya bar tafarki na gaskiya. Allah Maɗaukaki yana cewa ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. A suratul Nahl aya ta 108. Waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukaki toshe zukatansu da jinsu da ganinsu kuma suka zama gafalallu. Su ne gafalallu. Gafala ta kawo Allah Maɗaukaki ya jarrabe su da wannan. Haka nan a cikin suratul Araf aya ta 179 Allah Maɗaukaki na ma ya nuna lallai a haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu lallai mun tattali wutar jahannama, mun tattala wutar jahannama da yawa daga cikin jinsin aljanu da mutane waɗanda suna da zukata amma ba sa fahimta da zukatan, suna da idanuwa amma ba sa kallon gaskiya da su, suna da kunnuwa amma ba sa ji, wato ba sa jin gaskiya da wannan a wato kunnuwansu. Zukata suna da zukata sai dai ba sa fahimtar gaskiya da zuciyar. Suna da ido amma ba sa ganin gaskiya sai ƙarya. Suna da kunnuwa ba sa jin gaskiya sai dai ƙarya. Ko sun ji ba za su gane ta ba. Allah ya ce ulaika kal an'ami, waɗannan su kaman dabbobi suke, balhum adallu, kai sun fi babba dabbobi bata. Ulaika humul ghafiluna, Allah ya ce waɗannan su ne gafalallu. Haka nan Allah Maɗaukaki a cikin suratu Yusuf aya ta 105 yana cewa da yawa daga cikin ayoyinmu suna wuce su a cikin sama da ƙasa, amma sai su kau da kai gabarinsu. Za su ga ayar Allah a sama amma ba za su yi nazarci ta ba, ba za su kalle ta da kallon da zai tuna musu Allah su ƙara imani da shi ba. Za su ga aya a ƙasa tana tafiya amma ba za su kalli wannan ayar ta Allah su yi nazari a kanta ta ƙara musu imani da Allah ba. To duk yannan da aka cin abin da ke nuna rashin ba da kulawa kan tunani cikin halittar Allah Maɗaukaki da tunani da nazari cikin littafin Allah yana daga cikin abin da ke sa mutum ya kangare ya bar hanyar gaskiya. Abu na takwas, girman kai. Daga cikin abin da ke sa mutum ya bar hanyar gaskiya, ya bar ingantacciyar aƙida, ya bar aƙidar musulunci shine girman kai. Girman kai yakan sa mutum ya ƙi karɓan gaskiya, ya mayar da ita, kuma ya san gaskiyar ne ya wulaƙanta ta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara girman kai a cikin hadithin al-Imam Muslim da shine al-kibaru, ya ce batarul haqqi wa ghamtun nas, shine ƙin gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. Yayi girman kai. A girman kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara shi da shine ƙin gaskiya. Wato yayi girman kai ya ƙi karɓan gaskiya, yana ganin gaskiya ne amma mayar da ita ya ƙi karɓanta. Da kuma sifa ta biyu da manzon Allah ya faɗa, wulaƙanta mutane. Zai sa wulaƙanta mutane kuma zai sa ka ƙi karɓan gaskiyar a wajensu, saboda ka gansu wulaƙantattu sun faɗi gaskiya amma sai ka ƙi karɓan su. Wannan sababi na girman kai mai haɗari, in ba mu manta ba, shine abin da ya jefa shaiɗan cikin abin da ya jefa shi Iblis. Ya yi girman kai ya ƙi karɓan gaskiya, kamar yadda Allah Maɗaukaki ce a cikin suratul Baqara aya ta 34, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada wa Annabi Adamu, kuma suka yi sujjadar, sai dai Iblis ne bai yi sujjadar ba, shi kan yaƙi sujjada, wastakbara yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. Ba shaidan ba Iblis shi kadai ba, Da yawa daga cikin waɗanda suka zama jagororin ɓata, girman kai yana daga cikin jagoran da ya jagorance su, suka ƙi bin gaskiya, suka kafircewa abin da annabawansu suka zo musu da shi. Za mu ga Fir'auna, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo masa da ɗan uwansa Haruna, ya ƙi karɓan gaskiya saboda girman kai, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Suratu Yunus aya ta 75: thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila fir'auna wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sannan bayan waɗancan annabawa muka aiko Annabi Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna da jama'arsa. Mun aiko su da ayoyinmu, amma sai suka girman kai, suka kasance mutane masu laifi. Haka nan a cikin Suratul Fussilat aya ta 15, Allah ya ba da labarin girman kai ne ya hana Adawa su yi imani. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce kaga Adawa, su Adawa sun yi girman kai ne a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba. Fa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, wa fi mu ƙarfi. Ƙarfin su yasa suka ga sun fi ƙarfin su biyayya ga annabin da aka turo musu. To ashe girman kai yana daga cikin abin da ke sa mutum ya karkace wa gaskiya. Abu na tara daga cikin abin da ke sa mutum ya karkace wa gaskiya, ya karkace wa aƙida ingantacciya, shine bin shaiɗan. Dalilai da suke nuna haka cikin Alkur'ani suna da yawa. Daga ciki a cikin Suratul Hijri aya ta 90 aya ta 39, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Yace ya Ubangiji, na rantse da abin da ka batar da ni da shi, lalle zan ƙawata musu a bayan ƙasa kuma zan batar da su baki ɗaya. Zai ƙawata musu kuma su bi shi, da haka ya zama sababin batar da su. Haka nan Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Suratul Fatir aya ta 6, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shayɗan, lallai shayɗan maƙiyi ne gare ku, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Iyaka shayɗan yana riƙe na rundunarsa ne dan su zamo ‘yan wuta. Allah ka tsare mu. Haka nan a cikin Suratul Arafi aya ta 16 da 17, nan ma Allah Maɗaukaki ya ba mu labarin irin rantsuwa da shaiɗan yayi. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace na rantse da abin da ka batar da ni da shi, zan tare musu tafarkin nan madaidaici, in zauna akan tafarkin ba za su gane shi ba, in yi musu shamaki da shi, kuma zan zo musu ta gabansu, in zo ta baya, in zo musu ta dama, in zo musu ta hagu. Za ka same su da yawa ba za su yi maka godiya ba. Haka nan Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Suratu Ibrahim aya ta 22, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Shaytan sai ya ce yayin da aka hukunta al'amari, ma'ana aka yi tashin alkiyama, aka hisabi, sai ya ce wa mutanensa, Allah ya muku alkawari na gaskiya, ni kuma na muku alkawari na saba. Wato kenan shi ya musu alkawarin ƙarya. Ya ce amma ba ni da wani iko a kanku, ai kawai dai na kira ku ne, ku kuma kuka amsa kirana. Wannan duka yana nuna yadda Allah Maɗaukaki ke nuna mana bin shaiɗan zai kai mutum zuwa ga barin tafarkin gaskiya. Haka nan hadisi ya zo, hadisin Irbad ibn Himar, Iyad ibn Himarin, wanda ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana a cikin huɗubarsa, ya ce lallai haƙiƙa ku sani Ubangiji na ya umarce ni in sanar da ku abin da ba ku sani ba cikin abin da ya sanar da ni yau. Dukkan wata dukiya da na bawa wani bawa, to halal ɗinsa ce. In ji Allah Maɗaukaki. Ya ce kuma ni na halicci bayina miƙaƙƙu akan hanyar daidai dukkansu. Iyaka shaiɗan ne, shaiɗanu ne suke zuwa wato su karkatar da su ga barin addini, su haramta musu abin da na halatta musu, kuma su umarce su da su yi min abokin tarayya bayan ban saukar da wata hujja akan haka ba. Haka nan hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana zane da hannunsa mai albarka. Sai ya ce wannan hanyar Allah ce mai kakkiya. Sannan sai ya wasu zanen kuma da yawa, damansa da hagun ɗinsa ya ta zane-zane. Bayan ya yi zane guda ɗaya wanda ya ce hanyar Allah ne, wato hanyar Allah ɗaya ce, sai wasu hanyoyin kuma ta gefe da gefensa, ya ce waɗannan hanyoyin kuma babu wata hanya face akwai wani shaiɗani da yake kira zuwa gare ta. Sai ya karanta faɗin Allah Maɗaukaki, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan shine hanya ta, inji Allah, miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi as-subul, wasu hanyoyi na daban wanda in kun bi su za su ɓatar da ku. Don haka a taƙaice waɗannan su ne hanyoyi guda tara waɗanda suke nuna hanyoyin da sabuban da suke sa mutum ya bar hanyar gaskiya, ya bar tafarki madaidaici, ingantacciyar aƙidar musulunci. A dunkule ko a gurguje in za ka ƙirgo su, na farko, jahiltar aƙidar ingantacciya. Wanda ya jahilci aƙidar, yanzu nan wata mummunar aƙida za ta iya zuwa ya karɓa saboda bai san ta gaskiyar ba. Na biyu, bin jagororin barna akan barna. Na uku, bin son zuciya. Na huɗu, wuce iyaka cikin girmama bayin Allah. Na biyar, makauniyar biyayya. Na shida, bin hanyoyin ɓata. Na bakwai, gafala da rafkana da barin tunani akan ayoyin Allah da halittar Allah. Na takwas, girman kai. Na tara kuma, bin shaiɗan. Allah maɗaukake tsare mu. Bayan mutum ya san hanyoyin da ko sabuban da suke sa mutum ya ɓata ga barin aƙida ta gaskiya, to wajibi ne kuma mutum ya san hanyoyin da ya kamata ya bi domin kare kansa daga karkacewa ga barin aƙida ta gaskiya ingantacciya. A cikin abin da za su taimaka wa mutum Allah ya taimake shi, domin duk abin da zai yi idan bai samu taimakon Allah ba, ba zai yi nasara ba. Don haka shi ya sa ma ya kamata kullum ya zama mutum yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a, yana: ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Domin zuciyar bayi gaba ɗaya tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, yana jujjuya su yadda ya ga dama. To cikin abin da sabuban da mutum zai bi dan ya samu kariya daga Allah shine bin tafarki na ƙwarai wanda yake kan tsarin annabtaka. Wannan kuwa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai da abin da sahabbai suke kai, da barin dukkan abin da yake kishiyantarsa. Ka yi riko da tafarki madaidaici wanda Annabi ya rayu a kai da sahabbansa. Yana kun ga muna komawa zuwa ga abin da muka faɗa a baya, riko da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimta na magabata na ƙwarai yana daga cikin mafi girman ginshiki wanda Ahlus sunna wal jama'a suka gina aqidar su akai.
To riko da wannan abu da kuma nisantan kishiyantan dukkan kishiyar waɗannan, kishiyar hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce kishiyar hanyar magabata na ƙwarai ɗin, domin magabata na ƙwarai suna kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke kai ne. Ayoyin da suke nuni akan wannan galibi sun gabata a darussan da muka gabatar. Daga ciki akwai a cikin suratul an'am aya ta 153 da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kullun ya zama ƙoƙarin ka kana so ka bi hanyar Allah, ka yi ƙoƙari wajen bin abin da manzon Allah ya rayu akai, to zaka tsira daga fadawa hanyar bata. Ma'auninka kullun abin da manzon Allah yake kai da sahabbansa. Riko da Alkur'ani da kaucewa abin da ya kaucewa Alkur'ani, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ita ma wannan aya ta gabata, Al-A'raf aya ta 3. Da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya gabata, duk wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa, ku ki nisanci fararrun al'amura cikin addini domin bata ne. Duk wanda ya samu wannan abun yana raye aka samu ƙirƙirarren abubuwa suna shigowa a cikin addini, Annabi ya ce to ku riƙe sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa, ku ciza da haƙorinku gam kada ku saki. Abu na biyu, in ba ku manta ba, cikin hanyoyin da sabuban da suke sa mutane su ɓata akwai jagororin ɓarna, malaman da ba na Allah ba. To daga cikin kenan abin da zai sa ka tsira da aƙida ingantacciya, ka nisanci masu kira zuwa ga ɓarna, jagororin ɓata. Da yaya za ka gane waɗannan jagororin ɓata ne? Ya zama ginshikin abin da suke kiran mutane zuwa gare shi ba littafin Allah da sunan manzon Allah akan fahimtar magabata na ƙwarai ne ba. A'a, wani ma'auni suke da shi na daban, na mafarke-mafarke ko tatsuniyoyi da labarai marasa inganci da ake faɗa akan wasu waliyai, a kansu ake gina mutane a kai da tafiya a kai, ba littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai ba. Da duk lokacin da kaga irin waɗannan, to jagorori ne na bata. Masu bin shubu, masu yaɗa shubuhi a cikin mutane. Ya zo cikin hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cikin hadisin Bukhari da Muslim, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan ayar, faɗin Allah Maɗaukaki, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wannan ayar da take cikin suratu Ali Imran farko farko, Allah maɗaukake ce shi Allah Maɗaukaki shine saukar da wannan littafi, daga cikinsa akwai ayoyi waɗanda suke bayyanannu, kuma su ne mafi yawan littafin Alkur'ani. Akwai wasu surorin kuma ko wasu ayoyin waɗanda suke rikitar da wasu waɗanda ba su gane su ba, amma waɗanda suke da karkata cikin zuciyarsu kullum abin da suke bibiya kenan, abin da yake rikitar wannan dan neman fitina da neman tawili, karkatar da fassarar Qur'ani. Babu wanda ya san hakikanin fassararsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma su ma abuta ilimi kullum suna cewa mun yi imani da shi ko da ba mu gane ba, duk daga wajen Ubangiji yake, ba wanda yake wa'azantuwa da wannan. Allah maɗaukaki ce su ma abuta hankula. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya karanta wannan ayar sai ya ce, in har kun ga waɗanda suke bibiyan masu rikitarwa kullum su akan masu rikitar da mutane, abin da ma'anarsu bata fito fili gare su ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan su ne Allah ya ambata, dan haka ku kiyaye su. Wannan yana nuna a wato jagororin ɓata kenan, waɗanda suke kawo shubuhohi maimakon su ɗora mutane akan bin Allah da bin manzon Allah, yarda da dukkan abin da ya zo daga Allah da yarda da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum abin da suke kawo mutane shine ruɗani da abubuwa masu rikitarwa wanda za su ruɗar da mutane.
In Allah maɗaukaki ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba daga wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,